Aka riƙa kiran sunaye ana ba mutane, kuma suna tura. Aka yi taron nan, aka yi aka gama, ba za ka ga wani wanda ya lakace wani hanci ba. Kuma ya tashi ya yi bayani, bayani na haɗin kai, bayani na ci gaban jam'iyya, bayani na yabawa duk wanda yake yunƙuri da ƙoƙari don tallafawa jam'iyyar APC.
Ana
Wannan ma abin sha'awa ne. Inda siyasa irin ta Baffa Babba Ɗan Agundi ce, ai za a zauna lafiya. Kar ka manta na gaya maka, da da ya ji motsi kamar maciji yake, sai ya kai sara.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa, to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba.
To Malam Abdulrahman, wani taro muka yi, gagarumin taro na ba da tallafi, wanda nake so in ƙara yabawa shi Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi, wanda ya jagoranci wannan taron, kuma ya jagoranci raba wannan tallafin, kuma ya nemo wannan tallafin. Ka san kowa yana sha'awar mai gaskiya, ita gaskiya ta yi, kuma gaskiya abar sha'awa ce. Kuma musamman ni da muka fito daga ƙaramar hukuma ɗaya, wato ƙaramar hukumar Birni Kano Municipal, dole ne in yi farin ciki cewar saƙon Abubakar Bichi, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Bichi, da ya ɗora a hannun Baffa Babba Ɗan Agundi, to saƙo fa ya ji. Wannan tallafi da za a ba wa mutum 10,000 wanda suka shafi Kano, Jigawa, Katsina, Sokoto, Zamfara, wato arewa maso yamma. To saƙo fa tuni ya je inda ya je, an sa ƙwarya a gurbinta. Saboda haka kaga wannan abun ka yaba ne. Baffa Babba Ɗan Agundi kowa ya sani a tarihinsa mutum ne mai alƙawari. In ya maka alƙawari, in ka ga alƙawarin nan bai cika ba, sai dai in kai ne ka ɓaras. Ga kuma kyakkyawan albishir da ya ƙara yi wa su 'yan ƙungiyoyin nan, 'yan support group, wanda da su aka yi amfani, sun ba da gudunmuwa, gudunmuwar da ba za ta misaltu ba, wanda kowa ya sani a siyasar jihar Kano har zuwa ya yi taro na mutum miliyan 1. To wannan 'yan ƙungiyoyi sun ba da gudunmuwa wajen kafa ita wato gwamnatin ta Bola Tinubu. Alhamdulillahi, daga shigarsa ofis a 'yan watanni yanzu ga alherai suna ta fitowa. Baffa Babba Ɗan Agundi mutum ne wanda da mai zafi ne, da ya ji motsi fa duka zai kai. Amma yanzu ko dan ya zama muƙaddamin Ƙadiriya ne, Karibu ya bashi wata addu'a, yanzu kullum ƙoƙari yake zo da kunu ga al'ummarsa, ya kawo wani abu na tallafi.
Wai tambayar anan ita ce, kayi maganar Abba Bichi. To abin da zai zo ran al'umma shine dan majalisa ne da yake wakiltar yankin Bichi. Sannan kuma kana magana cewa garuruwa banda Kano, Zamfara da ina da ina ne kana lissafowa, kar abin ya shigewa al'umma duhu. Me kake so ka fara gwadi?
To mafi rinjayen wannan tallafi a jihar Kano zai tafi. Amma ina nuna maka waɗannan jihohi kuma su Jigawa, Sokoto, Zamfara duk suna ciki, Katsina, waɗanda za su amfana da wannan tallafi. Domin gagarumin tallafi ne na mutum 10,000. Abin sha'awa a nan, ɗora saƙon inda ya dace, ka ɗora shi wajen mai gaskiya, kuma mutum ya ƙoƙari ya ga ya sauke nauyi. Ai mutane da yawa ana ba su saƙonni irin wannan, amma sai ka nemi saƙon ka rasa, wani ya ɗura aljihunsa, amma shi abunsa a faifai yake, ya fito da shi ya ce gashi saƙo ne daga wane, ofishina ya tafi ya nemo, kuma ya taho da kakaf ma'aikatansa daga gwamnatin tarayya don su ƙara shaida cewar shi mutum ne mai gaskiya da amana. Saboda haka wannan abu ne wanda ya kamata wajibi ka zo ka ƙara yabawa domin wasu ma su koyi. Ai Allah ma ce ai ku ba da zakka a bayyane, saboda waɗanda ba sa yi sai su koya. Kuma abin sha'awa, duk wanda aka ba saƙo ya kai, yana da kyau ka yaba masa. Ai mutum 10,000 nan ba ni bane mutum 10,000, amma na ga abu ne wanda ya kamata in ƙara ƙarfafarsa, in yaba masa akan wannan ƙoƙari da ya yi.
Wai amma ana ganin kamar 'yan cikin jam'iyyar taku suna ɗan ƙorafin cewa an bar bakin su ya fara bushewa.
To ai 'yan cikin jam'iyya ana iya ƙoƙari. Kar ka manta tallafin nan yanzu ba kwanan nan Sanata Barau ma yayi nasa ba, mutum dubu nawa ne suka amfana? Ya ba da babura 1,137, ya ba da motoci 61, duk fa a wannan satin. Ai abubuwan da ake mu a yanzu, yadda aka waiwayi 'yan jam'iyya, sai dai mu gode wa Allah, domin Allah ne ya ce in ne maka ka gode sai in ƙara maka. Amma Ba za ka iya ba, ba za ka gama ba, ba za a yaba maka, amma ka dubi Allah duk lokacin da ka zo yin abu, ka ga ka yi iya iyawarka. Saboda haka Baffa Babba Ɗan Agundi, ai na taɓa faɗa nan da kai muka yi hira, na ce shi mutum ne wanda in ka ba shi 10,000 ya raba wa mutane, in yana da 2,000 aljihunsa zai ɗauko ya ƙara ya haɗa ya raba wa mutane, saboda gaskiya da amana wajen isar da saƙonsa.
To kenan misali batun da 'yan jam'iyyar suke na cewa gida bata ƙoshi ba ana kaiwa dawa, kana so ka nuna cewa ba gaskiya bane wannan?
To ina ne dawan? Ina ne ba APC ba? Katsina ba APC ba ce? Jigawa ba APC ba ce? Sokoto, Zamfara duk babu 'yan jam'iyya? Inda ma jam'iyyar bata ci ba, ai ana da buƙata. Mu yanzu gwamnatin tarayya ce da mu. Abubuwan da muke yi, alhamdulillahi, shugabanninmu yadda suka tsaya tsayin daka wajen warware matsaloli da ci gaba. Kuma in baka da rabo, ko me ake yi ba za ka samu ba. Yanzu a cikin mutum 10,000 nan, wani bai taɓa samun komai ba, amma ya samu mashin, wani ya samu, wata ta samu injin a keken ɗinki, wata ta samu buhun shinkafa. Kaya ne daban-daban, ga kuɗaɗe, ga babura a gaban mutane. Wani abu da zai kuma baka sha'awa, siyasa mai tsafta tana da ma'ana, Malam Abdulrahman. In ka duba a jiya a event center da aka yi taron nan, mutanen da suka zo dubunnai ne suka zo, amma ba hayaniya, kowa ya zauna inda yake saboda wato discipline da kiyayewa da cewar shugaban da yake jagorantar ka ba mai wasa ba ne. Wani sai ya ce a'a, ai kayan siyasa ne, in aka kawo za a wawashe. Amma abin sha'awa, an kawo babura an zube, an kawo buhunan shinkafa an zube, an kawo kekunan ɗinki an zube, amma ba mutum ɗaya da ya tashi ya je ya taɓa, har sai da shi shugaba Baffa Babba Ɗan Agundi ya ƙaddamar, aka riƙa kiran sunaye ana ba mutane, kuma suna tura. Aka yi taron nan, aka yi aka gama, ba za ka ga wani wanda ya lakace wani hanci ba. Kuma ya tashi ya yi bayani, bayani na haɗin kai, bayani na ci gaban jam'iyya, bayani na yabawa duk wanda yake yunƙuri da ƙoƙari don tallafawa jam'iyyar APC.
Ana
Wannan ma abin sha'awa ne. Inda siyasa irin ta Baffa Babba Ɗan Agundi ce, ai za a zauna lafiya. Kar ka manta na gaya maka da ya ji motsi kamar maciji yake, sai ya kai sara nan da nan, sai ka ji
Wai ana cewa duk wannan sauyin da wannan aikace-aikacen da yake ta ƙoƙari kamar shara yake yi wa kansa, akwai wani ƙuduri da yake da shi a zaɓe mai zuwa.
To me ya laifi idan ka zo ka yi wa al'umma hidima lokacin da suke da buƙata, suka ga daga inda kake ya kamata su matsar da kai gaba, me laifi? Kar ka manta Baffa Babba Ɗan Agundi ya yi shugaban ƙaramar hukuma a municipal, ya yi ɗan majalisar jiha, ya yi mai baiwa gwamna shawara, duk ya riƙe waɗannan ɗaiɗaikun muƙamai. Kuma shi kaɗai ne a jihar Kano ya yi ɗan majalisar jiha wanda ya saryarwa da al'ummar ƙaramar hukumar Birni albashinsa. Ba a taɓa yi ba. Duk wata albashinsa jam'iyya ake ba. Daga Baffa Babba Ɗan Agundi aka koyi ɗan jam'iyya na akwati a bashi wani abu, a bashi taliya. Kamar yanzu da azumin nan da ya zo, lokacin da Baffa Babba yake cikin tsarin local government, duk wata mazaɓa, duk wata akwati, kakaf mazaɓu 13 da muke da su a ƙaramar hukumar Birni, babu wata chapter da ba za a kai kayan abinci da 'yan kuɗaɗe don 'yan jam'iyya na ƙasa su amfana. Shi ya fito da wannan tsarin ma har ya sa wasu daga cikin shugabanni suke ɗaukar irin wannan tsarin, suke koyi da shi wajen kyautata al'ummarsu.
Ina saƙonka na ƙarshe?
To a ƙarshe ina ƙara gaya wa 'yan jam'iyyar APC, Allah ne ya ce idan ne maka ka gode sai in ƙara maka. Wannan ni'ima ce. Gashi dai Baffa Babba Ɗan Agundi ya zama abin misali saboda gaskiya da riƙon amana. An ɗora masa nauyi, ya zo ba molanka, ya bayyana wanda ya kawo wannan ci gaba ɗan jihar Kano ne, ɗan majalisar tarayya ne, ya yaba masa, ya yaba wa kakaf sauran shugabanni daga kan Dr. Abdullahi Umar Ganduje zuwa shugaban jam'iyya, zuwa matar shugaban jam'iyya na ƙasa Gwaggo, da shauran duk mutane waɗanda suke da ƙoƙari da yunƙuri na tallafawa jam'iyyar APC. Kuma an raba abin nan, an yi lafiya, an gama lafiya. Abin da muke so mu ƙara faɗa, Injiniya Abubakar Bichi, ɗan majalisa tarayya mai wakiltar Bichi, saƙonka ya je inda ya kamata ya je. Ka sauke ƙwarya a gurbinta kuma ta zauna daram. Mutane suna ƙara godiya da farin ciki, musamman gabatowar watan azumin Ramadan. An yi farin ciki, alheri ya sauka, alhamdulillah.